Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na kasa ba kasawa ba, kashi na 66. Suna ɗaukar titi ta ɗan jingina da kanta akan kafaɗarsa. Limshe idanun ta tana shaƙar ƙamshin jikinsa. Ganin haka ne ya sa shi zara hannunsa a ƙugunta ya rungumo ta. A hankali yake ɗan hura mata iskar bakin shi akan fuskarta. Hakan kuwa sosai mata daɗi. Gaba ɗaya sun shagala, hannunta ta sa tana ta shafa sajen shi. Haka suka ƙaraso wajen da za a yi dinner ɗin, wato Madugu Guest Palace. Sosai wajen ya ƙayata da decoration mai kyau da burgewa. Gaba ɗaya wajen cike yake da jama'a. Kusan kowa ya zo, amma Isaac ya kafe kan cewa ba za a fara gudanar da dinner ɗin ba, har sai an jira aminin sa wato Saifuddin ya ƙaraso. Da isuwar su ko MC ya fara shela zuwan su, nan fa jama'a suka zuba wa ƙofar shigowa ido, dan ganin wane ne shi aminin Isaac ɗin, da kusan in babu shi babu biki. Cikin nutsuwa suka ratso cikin hall ɗin, hannunsu sarƙafa a cikin na juna. Sun yi wani irin fitinannen kyau da dacewa. Suna shigowa ko waje ɗinki da surutu, don kowa ganin sai yake tamkar taurari ne suka sauko ƙasa saboda tsabar haɗuwa kyau da kuma dacewa. Har wani irin yanayin kama suke yi, wanda hakan ya sa suka ƙara ƙayatarwa. Har suka ƙarasa wajen zamansu da aka tanada musu na musamman, MC bai daina wasa su ba. Mutane da yawa sai dai kawai su ce masha Allah, don kuwa Saifuddin ɗin sun yi kyau matuƙa. Suna zama kuwa aka soma gudanar da dinner ɗin. Sosai abin ya ƙayatar, don babu laifi Isaac ya kashe kuɗi sosai. Haka ma Saifuddin kusan komai shi yayi. Don wani abin ko Isaac ya ce ba zai yi ba saboda kashe kuɗin zai yi yawa. Saifuddin ne ke tuburewa ya ce sai an yi. Babu wani nuku-nuku kuma ya buɗe bakin aljihunsa, don yana son bikin abokin nasa kuma aminin sa ya armashi. Alhamdulillah an yi dinner lafiya, taro ya yi daɗi. Haka kuma an ci an sha an kuma yi ɓarin naira. Biki dai sosai sai dai a ce masha Allah. Karfe 10 daidai aka tashi daga wajen dinner. Sai dai amarya da ango suka tafi kafin su ma Saifuddin suka kama hanyar gida. Tun a cikin mota take jin cikinta na hautsinawa, ga kuma wani irin jiri da ke ɗan ɗibanta. Haka duk take jin bakinta babu daɗi. Sai lokacin ta tana rabanta da cin wani abu tun jiya da daddare, sai dai in ta ji yunwa ta sha ruwan ti, to kuma yanzu ta rana bata kuma cin komai ba. Suna shigowa cikin gida da sashin Ummi suka nufa. A falo kuwa suka tarar da ita tana zaman jiran dawowarsu, don ba za ta taɓa iya bacci ba tare da ga dawowarsu ba. Sai da safe suka mata, suna fitowa daga sashin Ummi ya riƙo hannunta, dan ya ga kamar gaba ɗaya gauraye hanya take, shi yasa ya tunanin ko bacci ne ya ci ƙarfinta. Direct part ɗin sai nufa da ita, har cikin bedroom suka ƙarasa. Sakin ta yi ta zauna akan gado, dan jingina bayanta da jikin gadon ta yi tare da lumshe idanunta. Ta ranar rabanta da abinci, amma kuma ba ta jin za ta iya sawa cikinta wani abu. Wani irin tashin zuciya da amai take ji, sai dai abin bai yi ƙarfi ba, ga wani fitinanniyar gajiya da take ji. Shi ko cikin nutsuwa ya ɗan rage kayan jikinsa, ganin ta limshe ido kamar mai bacci ne ya sa shi wucewa toilet ya saka wa kansa shawa. Har ya fito daga wanka tana nan zauna inda ya barta. Still idanunta a rufe suke saboda jiri da take ji. Shirya kansa ya cikin wasu riga da wando na bacci masu taushin gaske, wanda suke da kalan navy blue. Sun koyi masa kyau. A hankali turo wheelchair ɗinsa har zuwa inda take. Hannunta ya kamo tare da sa ɗayan hannunsa ya shafi gefen fuskarta. Hakan ne sa ta ɗan buɗe idanunta wanda suka ɗan soma lumshewa. Gidansa ɗaya ɗaga mata tare da mata alamar kin gaji ne? Kanta ta ɗan jinjina masa tare da kare da wuyan ta gefe, dan gajiya take ji a jikinta sosai. Jawo ta yi cikin kula ya zuge zub ɗin rigar da ke jikinta. San fita na saboda dama tana da buƙatar hakan. Kawai dai kuzari ne ba ta da shi. A natsaye cire mata doguwar rigar tare da balle mata maballin bra ɗin. Wani farin tawul ya ɗaura mata, shi da kansa ya kama hannunta suka shiga toilet. Ruwan wanka mai ɗan ɗumi ya haɗa mata tare da zaunar da ita a cikin bathtub. Duk yanda ya bi da ita haka take bin sa. Wanka ya mata sannan ya kuma ɗaura mata tawul, yana riƙe da hannunta suka fito daga cikin toilet ɗin. Shi da kansa ya zira mata doguwar riga bacci irin mai lafiya a jikin nan, wanda take sakkala da nasa. Ganin da jikinta da ke saki ne sa shi ɗan jin tausayinta ya kama shi. Akan gado ya kwantar da ita tare zama a kusa da ita, yana shafa lallausan gashin kanta. Cikin abin da bai wuce mintuna 15 ba ko bacci ya ɗauke ta. Ganin haka ne ya sa shi janye jikinsa daga nata. Laptop ɗinsa ya jawo cikin nutsuwa ya soma gudanar da binciken da aka basa, wanda zai akan wani rikakken ɗan fashi wanda ke taɓa manyan jami'an tsaro wahala. Dan duk inda suka kai ga ƙwarewa sun kasa kama shi. Hakan ne sa suka damƙa aikin a hannunsa don sun yi matuƙar yabawa da ƙwazonsa. Kasancewa idan ya sa aiki a gaba sai ya cin masa. Ya jima yana aikin sosai sai kusan ƙarfe 12 ya kwanta. Bayan ya nasarar samun duk wani information da yake so ya tattara ya tura wa shugabansu. A bayan ta ya kwanta tare jawo ta jikinsa ya hugging ɗinta, sannan hankali yake shakar da daɗin ƙamshin jikinta har bacci ya ɗauke sa. Karfe 2 daidai na dare, a hankali ta ɗan buɗe idanunta har ta gama ware su tas. A hankali ta ɗan zare jikinta daga nasa tare da tashi zaune. Wani irin amai da tashin zuciya na murɗa yunwa ne suka taso mata. Take ta ji kamar ana sukan 'ya'yan hanjinta. Cikin sauri ta duro daga kan gadon har tana yin tuntuɓe wajen shiga toilet. Tana isa bakin sink kuwa ta soma kakarin amai. Sai dai ba komai a cikinta sai amai ruwan take yi. Aman ta yi sosai sannan ta wanke bakinta. A walce ta jingina bayanta da jikin bango tana mai da numfashi a hankali. Sai da ta ɗauki kusan mintuna 10 tana mai da numfashi, jin ɗan dama dama ya sa ta fitowa daga cikin toilet ɗin. Komawa ta zauna. Ai ko wasu mintuna 10 ba a cika ba ta ji sabon amai ya sake zuwar mata. Nan ma dai toilet ɗin ta shige ta dinga kakarin amai kamar za ta amayo 'ya'yan hanjinta. Tana gama ko ta sake wanko bakinta, sai dai kuma tun kan da gama fita daga toilet ɗin ta sake sakin wani aman. Cikin baccin sa yake jiyo kakarin amai, tun yana jin abin sama sama har ya maye jinsa. A ɗan zabure ya tashi daga baccin, jiyo sautin aman Zaliha cikin toilet ya sa shi jawo kekensa, cikin sauri ya hau, jikinsa na rawa ya nufi toilet ɗin, don har ta durƙushe akan ƙafafunta, don kuwa amanta na uku kenan. Da sauri ya ƙaraso cikin toilet ɗin, hannayensa ya sa duka biyu ya ɗago ta jikinsa. Daidai lokacin kuwa wani sabon amai ya sake zuwan mata, sai da ta amai da duk wani abu na cikinta.
Faɗawa jikinsa ta tana mai fitar da numfashin wahala, don ta jiga ta ƙwarai. Hankalinsa ne ya matuƙar tashi. Tallafa haɓar ta yi cikin body language ɗinsa ya ce, "I'm so sorry, my happiness, I'm so sorry. Sannan ko kin ji? Dama baki da lafiya ne? Tun yaushe kika fara amai? Please ki gaya min me ya faru." Idanun ta wanda suka yi nare-nare da su ta ɗan juya. A wahalce ta ce, "Wayyo Hamma Saif, jiri nake ji. Sannan ina jin kamar zan amayar da 'ya'yan hanjina, please help me." Cikin matsanancin tausayinta, a body language ɗinsa ya ce, "Oh my God, I'm so sorry, kin ji? Za ki samu sauƙi insha Allah. Ta so wanke miki jikin, kin ji, my love ɗina? Yanzu ƙarfe 2 dare ne, da sassafe zan kira dakta ya duba minki." Kanta kawai ta iya jinjina masa. Cikin kulawa ya ɗago ta inda ya wanke mata jiki da kuma bakinta. Ɗago ta ya jikinsa kamar yar bebi, haka suka fito daga cikin bathroom ɗin liƙe a jikinsa. Jin jikinta da zafi ya sa shi shimfiɗe ta akan gado tare da bin bayanta ya kwanta. Cikin jikinsa ya sa ta yana mai shafa bayanta a hankali, kasancewa ya ɗan ji jikinta da zafi. Sake lafiyawa a jikinsa ta yi tare da saka masa sanyin kukan shagwaba. Jishin shiga kukan da ta yi sa shi sake hugging ɗinta. A hankali zara harshensa cikin kunnen ta yana ɗan lasa. Hakan ne sa tun tana kukan a hankali har ta lib a jikinsa. Wani wahalallen bacci ne ya ɗauke ta. Ganin ta yi bacci sa shi ma ɗan limshe idanunsa. Ai ko baccin nata bai nisa ba wani sabon amai ya sako ta a gaba. Da sauri ta yunkura ta sauka daga kan gadon, sai dai tun kafin ma ta karasa toilet ta riga ta sheƙa su akan tiles. Hankalin Saifuddin ne masifar tashi, dan ya ga yadda take kwara aman gaba ɗaya babu ƙarfi a jikinta, duk ta yi weak. Sai da ya bari ta gama sannan ya gyara wajen, ɗaukar ta yi mai da ita kan gado. Zama ya sannan ya ɗora kanta akan cinyarsa, sosai yake jin wani irin matsanancin tausayinta. Ita kuwa zuwa yanzu ko ƙarfin kirki ba ta da shi, hakan ne yasa take faman sauƙi ajiyar zuciya akai-akai, tana kuma ɗan numfasawa a wahalce. Suna nan zaune har aka kira sallah asuba, da ta fara bacci amai zai taso ta a gaba. Dole kuma sai ta yi take ɗan samun relief. Ganin ta soma bacci ne yasa shi janye jikinsa, toilet ya shiga ya alwala, yana fitowa ko jallabiya zira a jikinsa. Sai da ya kissing ɗin goshinta sannan ya fice daga cikin ɗakin, kai tsaye sashin Ummi ya nufa. Ba kuwa a falon sai sautin AC da ke tashi, ƙarasawa jikin ƙofar Ummi ya tare da yi mata knocking. Ummi wadda fitowar daga toilet kenan ta ɗaura alwala. Jin ana buga ƙofar ɗakin ta yasa ta ƙarasowa ta buɗe, ganin Saifuddin ya sa ta mamaki ƙwarai, dan ta san baya taɓa zuwa gaishe ta sai ya dawo daga masallaci. Cikin yanayin mamaki ta ce, "Saifuddin, lafiya ko na ganka a daidai wannan lokacin?" Dan shi bai fuskar sai cikin bayyana damuwarsa ya ce, "Ummi, Zaliha ce ba ta da lafiya, tun cikin dare take ta amai, gashi jikinta da ya ɗau zafin zazzaɓi." Idanu Ummi ta zaro cikin jimami ta ce, "Subhanallahi, amai kuma, dama ba ta da lafiya ne?" Narke fuska ya a kasalance ya ce, "A'a Ummi, lafiyar ta kalau har muka dawo daga wurin dinner." Dan jin mu Ummi ta tare da cewa, "To bari ne sallah sai na je na duba ta ko? Amma kafin nan ka kira dakta ya zo ya duba ta." Kansa ya jinjina sannan ya juya koma cikin falon. Wai sai ciro tare da danna lambar Dr. Adnan kira. Ringing biyu kacal Dr. Adnan ya daga wayan. Bayan sun gaisa ne Saifuddin ɗin ke yi masa bayanin rashin lafiyar Zaliha. Cikin tausaya ko Dr. Adnan ɗin ya ce idan ya idar da sallah zai zo ya duba ta. Da haka suka yi sallama, Saifuddin ɗin ya wuce masallaci. Ko da aka idar da sallah bai wani tsaya a cikin masallacin ba dan baya so ya nisa da Zaliha. Ko da ya koma ɗakin nasa har yanzu tana nan a inda ya batta. Har yanzu ko sama sama take fitar da numfashi. A kusa da ita ya zauna, cikin lallami ya tashe ta. A hankali ta dan buɗe idanunta. Kanta ya shafa cike da soyayya ta yi mata magana da yaransu. "Ta shige sallah kin ji, ya jikin naki?" Kai kawai ta iya gida masa alamun da sauƙi. Hannun ta ya kama suka wuce bathroom, shi ya taimaka mata ta ɗauro alwala. Shi da kansa kuma ya sa mata hijab ta da sallah. Ko da ta idar da sallah jingina kanta ta yi a jikinsa, har yanzu dai jiri take ji ga kanta da ke ɗan sarawa. Kamo hannun ta yi mai da ita kan gadon tare da rufa mata blanket. Kallon agogon da ke sakale jikin bangon ɗakin yi, ganin ƙarfe 5 ɗin asuba ya sa shi sauke ajiyar zuciya. Daidai lokacin ku ya jiyo knocking ɗin ƙofar falon su. Take kuma yasa ta kawo haske alamar shigowar saƙo. Ko da ya duba saƙon daga Adnan ne inda ya rubuta masa cewa na iso. A hankali ke sarrafa wheelchair ɗinsa har ya fice daga cikin ɗakin. Da kansa ya ƙarasa jikin ƙofar falon ya buɗe, ganin Dr. Adnan a tsaye ya sa shi ɗan sakin murmushi tare da bashi hannu suka yi musabiha. Iso yau Dr. Adnan har cikin ɗakin nasa, ƙarasawa jikin gadon Dr. Adnan ya a natse kira sunanta. Jimri ya Adnan ɗin ya sa ta ɗan ɗago kanta. Kansa ya ɗan jinjina cikin kulawa ya ce, "Sannu ko, ya jikin naki?" Kanta ta ɗan jinjina masa alamar da sauƙi. Ƴar ƙaramar jakar da ke hannunsa ya ajiye, yana ƙoƙarin saka hannu gloves a hannunsa ya ce, "Ina da ina ke miki ciwo?" A wahalce ta ɗan karyar da wuyanta, murya a sanye ta ce, "Amai da jiri nake ji, sai kuma tashin zuciya da zazzaɓi, gashi bakina duk babu daɗi." Idanu ya ɗan zuba mata, lokaci guda kuma sai ya ɗan saki murmushi. Bargon da take rufe da shi ya ɗan yayi. Hannunta ya kamo tare da ɗaura mata wani abu kamar igiya. Ganin ya fito da allura ne yasa ta rintsa idanu da ƙarfi tare da sa hannu ta riƙo hannun Hamma Saif ɗin. Jinin ta ya ja, sannan ya mata wata allura wanda ya san za ta taimaka mata. Daidai lokacin Ummi da Raliya suka shigo cikin ɗakin, a mutunce suka gaisa da Dr. Adnan ɗin. Ne ya ce musu zai koma asibiti don yana so ya gwada jinin ta da ya ɗiba. To suka ce sannan ya fita. Ummi ce ta ƙaraso jikin gadon, kan Zaliha ta shafa cikin kulawa ta ce, "Ayya Zaliha, sannu kin ji, ya jikin naki?" Jimre Ummi ya sa ta buɗe idanunta a shagwaɓe ta ce, "Da sauƙi, amma Ummi jiri fa nake ji kuma har da amai." Daga jin yanayin maganar nata ka san ba iya zafin ciwo ba ne, har da zallar shagwaɓa ne da raki. Sake shafa kanta Ummi ta cikin kulawa ta ce, "Sannu ko, za ki samu sauƙi insha Allah." Raliya ce ta mata ya jiki, jinjina mata kai ta alamar da sauƙi. Zama suka yi a wajen da suna ƙara shagwaɓata da kuma tattalinta. Saifuddin ma kasa barin ɗakin ya idanunsa kawai ya zuba mata. Ita kuwa kasancewar allurar da Dr. Adnan ya mata na da ƙarfi, hakan ya sa wani irin bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Ba wani ɗauki lokaci sosai ba Dr. Adnan ya dawo.
Fuskarsa cike take da wani irin annuri haɗi da zallan farin ciki. A hankali ya buɗe ƙofar ɗakin ya shigo. Ganin yadda yake sakin murmushi hannunsa riƙe da wata farar takarda ya sa suka zuba masa ido. Saifuddin ne fara cewa, "Lafiya ko dakta, me yake damunta?" Ƙarasowa cikin ɗakin ya tare da miƙa wa Saifuddin ɗin hannu, alamun su gaisa. Da ɗan mamaki Saifuddin ya ba su hannunsa, cikin bayyana farin ciki Dr. Adnan ya ce, "Ina taya kamar na ɗan uwa, Zaliha na ɗauke da cikinka na tsawon wata 2." Tamkar shiga shukin haka da suka ji magana cikin kunnensu. Jikin Saifuddin ne soma bari cikin matsanancin mamaki. Jin abin ya kamar almara. Duk da ya san shi ɗin bai da wata matsala ta rashin haihuwa, amma haka ne yake jin batun cikin Zaliha kamar a mafarki. Allah mabuwayi mai yin yanda ya so a lokacin da ya so. Yau gashi Zaliha macen da zuciyarsa ke tsananin so da muradi tana ɗauke da cikinsa. Zamewa yayi daga kan wheelchair ɗinsa yayi wa Allah sujada da nuna godiya da kuma tsantsar farin cikinsa. Ummi da Raliya ko ba abin da suke sai cewa alhamdulillah, masha Allah. Cike da matsanancin farin ciki Ummi ta dubi Zaliha, wanda ita bata san ma me yake gudana ba dan baccin ta ya ɗan yi nisa. Murmushi mai ɗauke da farin ciki ta cikin jin daɗi ta ce, "Allah sarki Zaliha yarinya kirki. Allah ya miki albarka ya kuma sauke ki lafiya." Sai a lokacin Saifuddin ya ɗago daga sujadar da yi, kan wheelchair ɗinsa ya hau sannan ya ƙaraso jikin gadon. Wani irin farin ciki ne bayyana akan fuskarsa. Rungume ummin sa ya kama tamkar wani ƙaramin yaro. Cikin kasa ɓoye farin cikin sa ya ce, "Alhamdulillah ummi na, kin ga Allah mai iko ko? Ya bani kyauta mai muhimmanci a lokacin da ban zata ba. Ummi, ki taɓa zuciyata ki ji har wani tsalle take saboda tsabar farin ciki." Murmushin jin daɗi ummi ta cikin kulawa ta ce, "Na san kana cikin farin ciki babana. Kuma mu ɗin mu haka ne, muna cikin farin ciki." Dan janye jikinsa daga na ummi inda ya kura wa Zaliha mayin idanunsa. Kyakkyawar fuskar ta yake kallo wacce ta yi fayo da ita lokaci ɗaya har ta ɗan rame. Wani sabon zazzafar soyayya da ƙaunarta ne ke ratsa duk jikinsa. Haka yake ji kamar ya jawo ta ya rungume ta. Fahimta haka ne sa ummi miƙewa ta fice daga cikin ɗakin, haka ma Raliya ta bi ta a baya, suka tafi cikin tsananin jin daɗi. A ɗakin Saifuddin kuwa cikin kula ya Adnan ya ɗaura mata ɗan ledar ruwa ƙarami da sa mata alluran cin abinci. Daurewa iya daurewa Zaliha ta yi, amma duk da haka sai da ta fidda hawaye da ana sa mata allurar ruwan a hannunta. Hamma Sako cikin kula da lalama cikin body language ɗinsa yake cewa, "Sorry, sannu ko, da zafi ko? Ya Adnan, ayi mata a hankali." Dariya ya Adnan yayi, kana ya tattara kayan aikin shi ya ce, "Raki da raki sun haɗu, a kula da cin abincinta, domin ba wai cikin ne yasa ta amai da jiri ba, rashin cin abinci ne yasa yunwa ta yi ta murɗa ta. Yunwa ce kuma ta sa mata jiri da kasala da duhun da take gani. So dole a kula da ita da cin abincinta." Cikin gamsuwa Hamma Saif cikin body language ɗinsa ya ce, "Insha Allah zan kula ya Adnan. Na lura kam tunda na dawo ba ta son cin abinci." Ƙara shi haɗa kayan shi ya kana ya sallame su ya tafi. Yana fita Hamma Saif ya hau gadon da kyau, hannun shi yasa yana shafa gashin kanta. Ita kuwa Zaliha tunda ta ji ya Adnan ya ambaci kalmar ciki, ta yi shiru tana bin Hamma Saif ɗinta da ido. Cikin tsananin jin daɗi ya mata rubutu a wayar shi ya miƙa mata. "Maman baby, maman yara, ammin Adil, my happiness, my life, my everything. Na gode, na gode matuƙa. Alhamdulillah Zaliha, Allah ya azurta mu da samar da abu ɗaya. Jini na da jininki sun kasance sashi ɗaya. Burina da fatana sun cika. Kina da ciki har na tsawon wata 2 da sati 3." Sai kuma sun koyo kisan goshinta. Ita kuwa Zaliha limshi ido ta da sauri bayan ta karanta abin da ya rubuta mata. Hannun ta sa bisa lafafan cikinta, wani irin daɗin farin ciki salama ne suka cika mata zuciya a bayyane ta ce, "Alhamdulillah, Allah na gode maka da kyautar da kai min. Ya Allah ka albarkaci abin da ke cikina, ka bani shi mai kama da mahaifinsa." Sai kuma ta ɗan buɗe idonta. Rubutun da Musab ɗin ta yi ne ta kuma karantawa. "My dear, me yasa? Me yasa? Me yasa baki sanar min kina da ciki ba? Me yasa kika ɓoye min abin farin cikin mu?" A hankali ta kalle shi cikin sanyi ta ce, "Hamma Saif, ni ma ban san ina da ciki ba." Da sauri ya rubuta mata, "Kamar yaya baki sani ba? Tunda baki ga al'ada ki ba har wata 2 har na 3, ai ya ciki san kina da ciki." A hankali ta ce, "Hamma Saif, ni ba kowane wata nake al'ada ba, ina tsallake wata. Wani lokacin har wata 2 nake tsallakewa sai ana uku sai in gani. Shi yasa yanzu ma da ban gani ba ban damu ba. Dama duk zatuna wata ƙarshen watan nan zan yi. Dan ban taɓa tsallake wata 3 ba. A tunanina nan da kwana 5 zan gani." Da sauri ya sa hannu ya zare allurar ruwan dan ganin ruwan ya ƙare. Dago ta yi rungume ta a jikin shi tsam yana kisan ɗinta ko ta ina. A cikin gida kuwa, Dr. Adnan na fita Amina na shigowa. A can falon Ummi ko cikin farin ciki Ummi ta ce, "Ni da ma na daɗe da zargin Zaliha na da shiga ciki. Da har zan gaya wa Saifuddin, sai kuma na ce bari dai in ba su in ga za su gane ne da kansu ko sai an ganar da su. Kuma da yake sabbin shiga ne duk ba su gane ba. Kai yaranta da daɗi, ƙuruciya dangin hauka." Hayatuddin ne da Ahmad da ke ta farin cikin labarin suka haɗa baki wurin cewa, "Au, Ummi ita ma Zaliha bata san tana da ciki ba?" Raliya ce ta ce, "A to da alama kan bata sani ba, dan in ta sani ai Hamma Saif zai sani." Dariya suka yi baki ɗayan su daidai lokacin Amina ta shigo. Bayan ta gaisa da su ne ta kalla Hayatuddin da ke ta cilla Adil sama suna dariya ta ce, "Autan Ummi yau farin ciki da sassafe babu bakin halin tashi daga bacci, me ka samu haka?" Cikin dariya ya ce, "Yo anta Amina, ai dole na in girma. Ina na ga kun dage tukura za ku cika mana gida da yara. Adil zai kani, ai dole in daina yaranta kada a yi uban banza." Cikin mamaki da rashin fahimta ta kalli su Ummi da ke dariyar magana auta. A hankali ta ce, "Ummi, me muka samu ne?" Cikin kula Ummi ta ce, "Amin Adil ce ta kwana babu lafiya. To shine yayan ku da ya zo ya gwada yake cewa ciki ne gare ta." Wani irin sassan ya murmushi Amina ta cikin jin daɗi da kyakkyawar zuciya ta ce, "A'a, alhamdulillah. Adil ya girma ya zama babban yaya. Allah ya sauke ta lafiya." Amin amin suka amsa baki ɗayan su. Sosai suke farin ciki, nan Amina da Raliya suka shiga kicin. Ummi ku ɗakin da ta koma, a waya ta sanarwa Raihana dan ta san Abdurrahman kan mijinta zai gaya mata. Ta kuma sanarwa Gwaggo da Anti Mina ma. Sosai yan uwa da abokan arziki suka yi ta murnar cikin.
A can sashen Saifuddin kuwa, shi da kanshi ya taimaka mata, a tare suka yi wanka. Kana suka shirya. Rigar da ya cire mata ya maida mata. Daga nan tana ɗakin ta don canza sakakkiyar riga. Shi ko Saifuddin tana fita ya fara kiran abokan shi na sanan musu. Sosai suke ta farin ciki suna yi wa Zaliya tsiya. Wai ai dole ma ta gudu ta dawo da kafarta, wai Adil ne ya kora ta. Cikin kuma shi ya dawo da ita. Isaac ne ƙarshen kira don ya san ango ne, kar a takura shi da sanyin safiya. Isaac yana jin wayar shi na ringing amma bai samu damar ɗagawa ba. Saboda yana lallaba amarya Rashida da yi mata dalla-dalla, saboda sam ya kasa ɗaga mata kafa. Kun san riƙaƙƙun tuzurai ba sauƙi. Yana tafiya yana kuma gwada kiran Isaac, yana shiga falon shi Isaac na amsa kiran cikin tsokana ya ce, "Ango, ka sha kamshi." Dariya Isaac ya yi tare da cewa, "Caɓa caɓa ma kuwa mai kam hadda lagwada. Ai da na san haka abin yake da ɗan karan daɗi da tun na yi aure." Dariya suka yi baki ɗayan su. Rashida da ke manne jikin Isaac ne ta ɗan manne kanta a jikin shi. Shi ko Saifuddin cikin farin ciki ya ce, "Albashirinka." Da sauri Isaac ya ce, "Goro." Dariya mai sanyi cikin jin daɗi ya ce, "Ka kusa samun ƙanin Adil. Jiya tunda muka dawo bibi ke ta amai, ashe ciki ne ba mu sani ba. Sai da ya Adnan ya zo yake sanan mu." Cikin tsananin jin daɗi Isaac ya ce, "Alhamdulillah, kai na yi farin ciki. Kai mutumi na ba sauƙi, kai koyaushe bugu ɗaya kake jefa ƙwallo a raga." Dare yake ta Saifuddin ya tare da cewa, "Su ne zalamamu, daga na ba su sai su karɓa. Kuma dama Zaliha kamar addu'ar da ni ta yi kenan. Har aka ba na roƙi Allah ya azurta min samun haihuwa da ita akai-akai kafin mata an kar gidana ya zame mata farin cikin duniyarta. Ta haifo min yara dozin dozin." Dariya sosai Isa yi kana ya ce, "Mugu, to Allah ya sanya alkhairi ya sauke ta lafiya." Amin amin ya ce kana suka yi sallama. Daga nan ya shiga falon Zaliha, a falon suka haɗu, cikin kula ya miƙo mata hannu kana suka nufi falon Ummi. Suna shiga duk suka gaggaisa, hannu Zaliha ta sa ta karɓi Adil da ke hannun Hayatuddin. Cikin kula suka yi mata sannan da jiki. Amina da Raliya ne suka gama shirya breakfast a dining table. Suka iso falon cikin sakin fuska Amina ta kalli Saifuddin fuska a sake ta ce, "Congrats abban Adil. Allah ya sauke da lafiya." Amin amin suka ce baki ɗayan su. Ita kuwa Zaliya sun koyar da kanta ƙasa ta cikin tsananin jin kunya. Shi kuwa Saifuddin wani irin fitinannen kallo yake wa Amina, kallo mai cike da mutuntaka. Ji yake tamkar ya kamo ta ya rungume ta, amma ba dama. Ita kuwa ganin kallon da yake mata nisa ta mai da kanta kan Zaliha. Saboda ta ga Saifuddin kallon farin cikin ta yashi murnar da yake mata. Ta hango wani bayyanannen farin ciki a fuskar shi. Cikin kula ta ce, "Amin Adil, ya jikin?" A hankali ta ce, "Na warke fa Umma Adil." Dariya Raliya ta yi tare da cewa, "In kin ci abinci ne za mu yadda kin warke." Da sauri Saifuddin ya jinjina mata kai alamar da kyau. Amurka da riƙe ta yi tare da cewa, "Allah ya fito mana da su dangi lafiya." Dan dai shine ya so mu, ya sa aka gudu aka kuma dawo. Junguda haka sunan yake, ko mace ce ko namiji. Dariya suka yi dukkansu, Amina ko shiru ta yi. Kalmar Junguda da Ahmad ya kira, ta amsa mata tarin tambayoyin da ke ranta na cewa ina Zaliha ta je. Dan duk cikakken Bafulatani in ya ji an kira yaro da Junguda ko so dangi, to ya san auren dole aka wa mace ta haife shi a gidan wanda aka aura mata dole. To shi ake kira Jungudu. A ran da ta tuno kalmar Addarahama inda take ce mata, kan abu da ya taɓa nuna mana kulafucinsa a duniya akan ta ne kaɗai. Sai ta kuma nazarci kalmar Ahmad na cewa Allah ya fito mana da su dangin mu lafiya. Dan dai shine so mu an guje mu an dawo. Kai ta sai jin Ummi na cewa su je su ci abinci. Inda ni table ɗin suka nufa tana mai magana zuciya. Ahmad kenan, da kenan ka sani. Yan san abin Adil da nake hangowa a cikin idanta ya wuce zaton mai zato. Allah sarki, wato auren dole aka yi mata. Da alama kuma guduwa ta yi lokacin da Adda Maryam ta rasu ne ta dawo. Ikon Allah, to me yasa Zaliya za ta ki abban Adil? Duk da tarin kishi da dukiyar shi ba su ruɗe ta ba. Jin Saifuddin ya murza hannunta alamun ta ci abinci ne sa ta sa hannu ta fara ci. Zaliya ko sanadin allurar da aka mata ta samu ta ci abinci sosai, shi yasa duk jiri da murɗa da duhun suka tafi, sai dan kasalar da ba za a rasa ba. Ranar da Saifuddin ne wani na jinya, shi da kanshi ko ya kira ya Aminu da ya Amure sanan masa batun cikin Zaliha. Sosai ya Amure ya tawo Zaliha wasa, wai ashe yanzu kam girma ya zo za ta bar guje-guje. A can gidan su Aminu kuwa suna gama yin magana ya kalli Ziyada da ke zaune gefen shi, hannunta yake a hankali ya ce, "Kin ji Adda Zalihan take ma ba ta da lafiya, tana ta aman laulayin ciki, gashi ke ma har yanzu tafi ki bata gama gyaruwa ba. Ki yi haƙuri sai kin ƙara samun sauƙi sai in kai ki wani. Kin ji kumar Atu Saliha, na tuba." Kai da jinjina cikin sanyin da irin da Adda Maryam ta ce, "To ya Aminu." Jawo ta yi rungume ta domin biye ta saka Maryam yake gani, san ba su da gaddama. Bayan sati ɗaya lokacin cikin Zaliha ya cika watanni 3 cif cif, kuma alhamdulillah ba laulayi sosai, yanzu sai yawan cin abinci. Da daddare Amina ce ke zaune gefen Saifuddin wanda ke waya da Dr. Akash Prasad, ne yake gaya mishi lokacin dawowa kafa ya kusa. Kan shi ya gida dan video call suke yi cikin nutsuwa ya ce, "Eh, ina ta shirin zuwa ai." Da sauri Dr. Akash Prasad ya ce, "No, kar ka taho India. Ƙarshen watan nan za mu yi taron ƙarawa juna sani na duniya baki ɗaya. Za mu yi taron ne kuma a Istanbul na ƙasar Turkey. So ka yi ƙoƙari mu haɗa a can. Zan haɗa ka da wani babban dakta da zai duba ka, wanda duk ya fi mu sanin matakan warkar ciwon, insha Allah za ka samu dace." Cikin gamsuwa da wani siyartaccen jin daɗi Saifuddin ya ce, "To, ba matsala." Daga nan suka katse wayar. Cikin kula Amina ta ce, "Kai, ƙasa mai daɗi kenan Istanbul, weather akwai masifar daɗi." Murmushi tare da cewa sanyin su ne ke da yawa. Tsarin ƙasar na da daɗi ga dai irin masu larurar spinal cord injury, jikin mu irin garin yake so. Miƙewa ta tare da cewa, "Eh, sosai ma kuwa." A hankali ya ce, "Ina zaki je kuma kika tashi?" Hannu ta sa ta tallabe kirjinta tare da cewa, "Zan ɗauko Adil ne, na ji maman shi na ta tsakowa. Alamu ya tashi daga bacci kenan." Dariya yi tare da cewa tsakanin uwa da ɗanta sai Allah. Murmushi ta yi kana ta fita. Shi ko text message ya tura wa Zaliha. "Salam, bibi, maman bibi, kin yi bacci ne?" Da sauri ta maida mishi amsa, "A'a, ban yi ba."
Ina cin abin daɗi ne Ummi na ta dafa min. Murmushi tare da rubuta mata, abin daɗi kam ai yana wurina. Murmushi ta da sauri ta duba saƙon da ya tura mata. Kina da e-passport ne? A hankali ta rubuta mishi, eh to gaskiya nawa ya daɗe ba zai yi aiki ba yanzu. To ki shirya gobe da safe za mu je immigration office a yi miki e-passport ɗin. Ido ta lumshe cikin tsananin farin ciki dan dai ta san ƙasar za a bari da ita kenan, tunda ta ji ana neman e-passport. A zahiri kuma sai cewa dai to. Washe gari ko da safe suka je aka yi mata e-passport ɗinta. Daga nan airport suka wuce fara nema musu damar barin ƙasar, sai azahar suka dawo gida. Alhamdulillah yanzu tana cin abinci ba laulayi, game da Amina ta raini cikinta a sauƙaƙe. A haka ita ma, gudan jinin mutum ɗaya ne ke gudana a jikinsu. Rashida da Isako suna ta dandatsa amarci ba kama hannun yaro. Yanzu cikin Zaliha ya cika wata 4 kuma ya ɗan fara bayyana. Duk da ƙugunta da mazaunanta ne suka fi buɗuwa, suka yi tif gwanin sha'awa, sai kirjinta da yi tsantsan. Yau tun da safe Ziyada ke ta shirin zuwa gidan Adda Zalihanta. Sai dai ya Aminu ya mata tsiya. Yana ganin ta shirya ya shirya Aiman, murmushi ya ɗan yi tare da cewa, Aiman zo in kai ka gurin baba mai gadi, ka ce ya tsinko maka nunannen mangwaro ka kawo min. Da sauri ya ce, to daɗi, in ce adda ni ko? A bani mai yawa da na Anti Ziyada ko? Kai ya kiɗa mishi tare da cewa, eh, maza yi sauri ɗan albarka. Yana ganin fitar yaron ya jawo hannunta suka yi cikin ɗaki. A hankali ya rufe ƙofar. Da sauri ta ce, ya Aminu ka rufe ƙofar kuma. Kan shi ya kiɗa mata tare da cewa, ki zo mu ɗan yi wata magana kafin ya dawo. Na san za su daɗe a cikin lambun kafin su samu nunannen mangwaro. Ba musu ta bishi suka hau kan gadonta, cikin raɗa ya ce, kullum Maryam za ta je unguwa in ta yi kwalliya sai mun ɓata kwalliya farkon. Mu yi wanka tare kafin ta yi na biyu. Cikin sanyi ta ce, to in dai za ka kai ni. Zip ɗin rigar ta ya fara zagewa tare da cewa, in kin min duk abin da na miki ba. Da aka shagaltar da ita ya biya musu bukatun sannan suka sake wanka. Suka sake sabon shiri sannan ya kai ta gidan Zaliha. Yana sauke ta ya juya ya fita. Ita kuwa a hankali tana sashen Ummi tana tafi cikin nutsuwa. A hankali ta marar ƙofar falon tare da sallama. Da sauri Raliya ta ce, a'a, Ziyada, maraba da zuwa. Zaliha da ke cikin kicin ce ta fito da sauri jin an kira sunan ‘yar uwarta. Da sauri ta nufi tare da cewa, oyoyo my Aiman, I miss you so much. Dago shi ta yi tsam ta riƙe shi. Kana ta kalli Ziyada da ke ɗan murmushi cikin jin daɗi ta ce, Allah sarki Ziyada sai yau kika tunani? Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 67. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da comment da ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.